Daga cikin sahabbai na samu shi ma yayi haka. An hana a duba littafi, an hana wani ya ja wani baki. Idan azumi ya ƙare, kai kar a tambaya na sallama ya ci, wai da ya ci me ya zama? Ya yi daidai da ƙaramin almajirin almajirin Shehu Tijjani. Almajirin Shehu Tijjani Shehu Ibrahim Kaulaha ne. Mu kuma ƙananan almajirin Shehu Ibrahim Kaulaha ne, ba manyan ba ne. Duk wanda ya daidai da mu ya yi daidai da ƙaramin almajirin almajirin Shehu Tijjani. Don Allah wani ɗan izala je ya gaya wa Gumi mu yi haka. Aka ja gaya masa, kai ka tafi ku yi, ni ba zan yi ba. To ai ba zai yi ba ne. Mutumin da yana riƙe da littafin ba, ga fitila ga komai, yana riƙe da littafin, ina muke? A'a, muna masallaci. Kawai kuna bin jahili mai ɓadda mutane badujjali, kawai kuna zagin waliyan Allah. Mu alhamdulillahi, Gumi ba mahaddaci ba ne, ubansa ba mahaddaci ba ne, domin Waziri Junaidu ya gaya min tarihin ubansa, ya ce duk sharrin da ya yi na ubansa ya fi nasa, in ji Waziri Junaidu, Waziri Sokoto. Ya gaya min tarihin ubansa, ubansa ba mahaddaci ba ne, shi ba mahaddaci ba ne, na san shi. Kuma ba fi ɗa mahaddaci ba, bai fi ya mahaddaciya ba. Ha kuma zindiƙinsa ko siddiƙinsa Sama'ila Iblis, shi ma ubansa Mala Idi ba mahaddaci ba ne, Mala Idi Gwaskoron, shi ma ba mahaddaci ba ne, bai haifi ɗa mahaddaci ba, bai haifi ya mahaddaciya ba. Ba su da wani ƙur'ani hannunsu, sai dai zagin da suka koya suke koya wa yaran da ba su da gata. Wai inda ƙur'ani yake da inda zagi yake, ina hanyar annabi take, ina hanyar banza take ta shedanci?
Inda Qur'ani yake.
Inda ƙur'ani yake nan. To alhamdulillah, ni da nake magana nan, alhamdulillah, na haddace ƙur'ani, shukran la fakran. Ubana Alhaji Usman ya haddace ƙur'ani, ‘ya'yana sun haddace ƙur'ani, alhamdulillah. Yanzu abin da na samu mahaddata na ‘ya'yana maza da mata 61, guda uku ne suka rasu. Shin ko da ɗariƙa kan ba ta da kyau, ai ƙur'ani yana da kyau ko? Ya za ka haɗa ƙur'ani da dukkan jifa da suka zage su, ka zauna lafiya ka ce kai musulmi ne? Ina da jika 95 mahaddata alƙur'ani. Waɗansu ma 'ya'yan matan da na aura ne a Nijar suka haife su, suka yi jikokinsu. Saboda haka nake da ƙasa guda biyu. Nijeriya ƙasa ce ta ce ta jini ta aihuwa, Nijar ƙasa ta ce ta surkaina. Ubangiji na cewa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan fajalu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. To alhamdulillah, mu alqur'anin nan shine sana'ar mu. Mu ne ya kamata in an nuna wa alqur'ani reni, mu tsaya mu yaƙi, ba su jahilan alqur'ani ba. To alhamdulillah, muna gaya muku wannan ne saboda godiyan Allah. Waɗannan masu fitina ne, masu tada hankali ne, ba mutanen Allah ba ne, ba mutanen annabi ba. Mutanen Allah, mutanen ba sa rena la ilaha illallah, ba sa rena kamsu salawati, ba sa rena azumin Ramadana ko karatun Qur'ani. Wani ya tambaya, wai mutum ya bi dan izala sallah? Na ce a'a, ba za ka bi sallah ba. Dalili, annabi ya ce man qala li akhi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Musulmi guda biyu, in ɗaya ya ce wa ɗaya kafiri, to dukkansu guda biyun nan a cikinsu akwai kafiri guda ɗaya. Wanda aka gaya masa kafiri, in ba kafiri ba ne, kafirci ya koma kan wanda ya faɗa, domin ya rena la ilaha illallah da wannan musulmi yake yi, ya rena sallah biyar da wannan musulmi yake yi, ya rena azumin Ramadana da wannan musulmi yake yi, ya rena zakka ko sadakan da wannan musulmi yake yi, ya rena hajjin da wannan musulmi yayi ko da niyyarsa ko da kafarsa, ya rena karatun Qur'ani da wannan musulmi yake yi. Saboda haka dai ya ce masa kafiri. To shi tun da la ilaha illallah in ji shi ba ta da amfani, sallah biyar ba ta da amfani, ba sa mai da mutum musulmi, zakka ba ta da amfani, ba ta mai da mutum musulmi, azumin Ramadana bai da amfani, ba mai da mutum musulmi, haji da umra ba su da amfani, ba sa mai da mutum musulmi, karatun Qur'ani bai da amfani, ba mai da musulmi. To shi.